Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin. A cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Suna murna su, ni kam raina a ɓace yake da Maryam da Yusuf har da Momi da ta biye musu ɗin. Sai da ƙyar na saita kaina na ɗan koma normal kada a fahimce ni. Ba mu bar gidan ba sai dare sosai muka koma gida tare da ya Amina da dawowarsu kenan daga gidan Jere. Wanka ne na kwanta da raina a ɓace yake da kowa. Na yi da na sanin zuwan da na yi Kaduna a yau da nake ganin ana son ƙulla min sharri wurin matan da nake jin nauyinsu. Shi kuma munafikin bai faɗa musu ba gaskiya ba ne don ya ƙulla min sharri kawai a wurinsu. Ko me yake nufi oho, zan gani idan ana kula abin ba alaƙa ne a cikinsa ba. Da safe tun safe su Zainab suke gidanmu ana sha'anin biki a cikin gidanmu, muna shirin namu event ɗin. Unguwar ya cika da baƙi na kusa da na nesa, ko ina mutum ya duba mutane ne masu zuwa ɗaurin aure. A haka muka ratso taron mazan har ƙafa na yana haɗewa. Kamar an ce in ɗaga kai can na hango shi tsakiyar mutane daga nesa. Muka watsa ma juna harara mun shiga ciki, zaka ce a gidan ne ake biki don jama'ar da suka cika gidan. Nan na ƙara yarda ba ƙaramin alaƙa ke tsakanin gidan biyu ba. Mun zauna kenan message ya shigo a wayata, na ɗauka ina dubawa. Kina da hankali ko da zaki ratso wannan taron mazan haka da ɗan gyale ƙarami? Haushi na ja cikin raina na mayar mishi da amsa, ina ruwanka da ni? Ka fara tsare matarka kafin ka fito sa ido waje. Yarinya, da ni kike wasa? Idan na ƙara ganin ki haka a garin nan sai na ɓata miki rai. Ka ji min mutum da sa idon tsiya, kai waye da kake son saka min doka? Na rubuta mishi hakan. Ya sake rubuta min, bari in shigo ciki in nuna miki ko ni waye a gaban su Momi da Hajiyar mu yanzu. Ban ba shi amsa ba don tsoro ya kama ni kada bakina ya ja min jin kunya. Sai hira muke a falo. Hajiya Mama ban yi aune ba sai ganin mutum na yi ya shigo falon. Da sauri na doke kaina ƙasa, ina Hajiyar mu? Ya tambaya cikin ɗaure fuska. Take ɗakin ya tsit kamar ba kowa a cikin lokacin. Sai Zainab ce ta ce mai yanzu ta shigo ɗauko abu a ciki. Sai ga ta fito ce a haɗa mana abinci kawai. Baƙin da suka zo daga Abuja yanzu. Kai baban gida, shine ka ƙi faɗa da wuri a cire musu tun farko? Ai da ko matarka sai ka sa ta ajiye musu. Ya ce ni kaina wai bata ajiye min ba ta ce. Kai, wannan irin abu naku da me yayi kama? A ce ana biki a gidanku ba za ka ajiye ma mijinka abin da zai ci ba sai ya tambaya. Mama ta faɗa cikin ɓacin rai. Nan ya fice daga falon, na sauke ajiyar zuciya muna zaune. Kafin wani lokaci an haɗa musu aka kai. Ina ji Momi da Mama suna ta faɗan abin da ban ji daɗin shi ba kan fatin. Mun ɗage bikinmu sai washe gari don hidimar bikin da ya yi yawa a gidan. Dole muka ɗage namu ɗin sai washe gari 4 na yamma za mu yi. Inda na sa rai ya wuce a lokacin. Dan Sunday ne dole ya koma aiki, na manta akwai hutun Monday da za a yi. Kamar yadda muka tsara za mu yi 4 mun gama shiri a cikin dogayen riguna baƙaƙe gabaki ɗayanmu. Sai Zainab ce ta saka fari kawai a cikinmu. Mun gyara wurin da kyau, ƙawaye na zuwa guda-guda har wurin ya ɗan cika mu. Mata zalla ne a gurin, muna gidan Fati ta dawo daga gidansu daga ɗaukar abu. Maryam ta zuba mata ido tana kallon ta, ina gefe ni kuma ina kallon Maryam ɗin bata tsaya ba ta fice ta baro a gudan. A falon su ne za mu yi event ɗin, so ba wasu maza a gurin sai wanda zai mana DJ da aka ɗauko. Bayan aka fara gudanar da event ɗin gwanin ban sha'awa. Mun sake sosai, mu kaɗai ne a gidan, haka ya ba mu damar sakewa yadda muke so a gidan. Kira ake guda-guda mu fito mu taya Zainab ɗin murna a fili. Muna fitowa har aka zo kaina na fito na fara takawa kamar an ce in ɗaga kai sama, tsaye yake da waya a kunnen shi. Yana saukowa ƙasa. Da sauri na rage rawa na fita filin, suka sa ihun ba su yarda ba don time ɗin da ake ba kowa bai yi ba na fita. Gyaran murya da ya yi daga bayanmu ne ya sa kowa da ke wurin ya natsu. Sai da ya fita muka koma abin da muke ɗin, wayata na ji yana ƙugi, da sauri na ciro a jakata. Ina dubawa, fito nan waje ya ce da ni. Sai na watsar da saƙon na ƙi fita, wani saƙon ne ya ƙara shigo min again. Ki fito ko in zo wurin in same ki. Cikin ɓacin rai na fito. Cike da rashin mutunci wannan takurar hakan da yake min. Ina fitowa na duba ban gan shi ba sai na ji wani a gabana. Na gane yana cikin motar shi, zuwa wurin na nufa. Na same shi zaune a motar. Shigo ya ce mu, na ce ba zan shiga ba. Nan ya yi min.
Na ce da shi kai tsaye, ce ki shigo tun ban fito ba wallahi ban shiga. Na ce kai tsaye, yana fitowa na fara ja da baya-baya har na kai jikin wata mota na tsaya. Ashe ƙaryar rashin kunya kike yi? Me kika rubuto min jiya tsakaninmu? Bai wuce taku ɗaya ba. Na ce me ka gani? Ya tako kenan zuwa gare ni Binta ta fito daga ciki tana ƙwala min kira, da sauri ya ja baya. Na sauke ajiyar zuciya, kira na ta ƙara yi. Ya juya a fusace yana cewa da ita stupid. Wannan kira haka fa kamar makauniya. Ta juya simi-simi za ta wuce, na ce jira ni mu je. Binta ya ce ɓace min da gani. Ta wuce ba ko waige ta shige ciki, da sauri ya dawo daga kallon shi gare ni. Da zummar nufoni na zille da gudu na bar wurin. Sai gab da magariba muka gama muka kwashe kayan, lokacin har isha'i yayi. Kai tsaye gidan ya Amina muka nufa ni da Maryam. Binta mamaki ne ya cika ta, ta kasa sakin jikinta na abin da ta gani yana aukuwa tsakanina da ɗan uwan nasu. Sai da suka je gida ne take faɗa ma Zainab abin da ta gani. Zainab ta ce ni ma na so in fahimci hakan tun ranar da ta je waje. Ta yi mai magana a hostel ɗinsa, amma ko ma me zan bincika ya Yusuf in ji ko akwai wani abu a tsakaninsu. Wai har Khadija ta hawan tausayi wallahi. Ina za ta iya da Nafisa? Anti Fati da take babba ya ta iya da ita balle Khadija da take ƙarama. Zainab ta ce ai abin ba daga nan yake ba. In faɗa miki sai ko kiga Khadija ta iya zama da ita tsaf. Balle Khadija da take da baki. Maganar me na ji kuna yi haka? Ba ku kwanta ba. Murya Hajiya Mama ne a ɗakin nasu take tambayar su. Zainab ta ce a'a, magana muke yi kawai. Binta ta ce mama, wani abun mamaki na gani yau wallahi, yayanmu tare da Khadija na gani. Sun ban mamaki dan akwai wani abu a tsakaninsu nake gani. Ko ma meye a tsakaninsu Allah ya tabbatar mana da alheri. Shi muke fata ga kowanku yanzu. Ta fice ta bar musu ɗakin cikin sanyin jiki. Ko dai dama Hajiyarmu ta san da wani abu a tsakaninsu ne ga yadda ta yi maganar yanzu kamar tana da masaniya akan abin da na gani. Ƙoƙarin rungume Khadija fa na ga yana yi, sai dai ita Khadijan kamar a tsorace take a lokacin. Kai Binta, ban da sharfa. Au, kin ɗauka ƙarya nake yi? Ai ko ma meye gobe zan tambayi Khadija ɗin dan na san ba za ta ɓoye mana komai ba. In ji Binta. Zainab ta ce yau zan tambayi Yaya Yusuf idan ya kira ni in ji. Dan shi zai san komai akan haka. Washe gari mun sha barcin gajiya don haka ba mu tashi da wuri ba, gashi ina son zuwa gidan kakannin yaran ya Amina in duba yaranta da ke can. Mun shirya tsaf don zuwa gidan Hajiya mijin ya Amina idan ya inda yaranta suke zan ɗibo su kafin in koma Abuja. Ban faɗa ma anti gidan za mu tafi ba sai da muka shirya mun fito nake shaida mata inda za mu tafi ɗin. Ta ji daɗin jin hakan, dama ta san ina matuƙar son yaran nata sosai a cikin raina. Dan ban yarda idan ina nan wani abu ya taɓa su ba. Muna fitowa bakin gate ɗin gidan ya Amina muka samu motar da zai kai mu har unguwar su Hajiyan baban su Yasir ɗin. Sai da muka fito Maryam tana ba mai taxi ɗin kuɗi, Yusuf ya faka motar shi a gabanmu. Kallon mamaki ne mai dan ba mu san lokacin da ya biyo bayan mu ba. Kina mamaki ne? Ya ce lokacin da ya ƙarasa fitowa daga cikin motar shi, sai lokacin na tuna da zancen da ke ci na a zuciya. Bayan mun gaisa ne nake cewa yayana, dama ina son ganin ka wallahi. Ya ce wani abun ne ƙanwata? Na ce I'm sorry to say. Wallahi ban taɓa sanin matarka rasuwa ta yi ba sai yanzu da na ji. Fuska ya ɗan ɗaure ya ce wallahi haka ne Khadija, Aisha ta rasu ta bari da kewarta a wurin. A wurin haihuwa Allah ya karɓi ranta, babban baƙin ciki na shine ban samu ganawa da Aisha ba. Tunda na kai ta gida haihuwa sai labarin mutuwarta da ya riske mu. Lokacin ina waje da ni da AA ba ma ƙasar. Allah ya yi mata rahama, ya sa rahama ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Ya yi musu rahama. Maryam ma ta karfa da Allah ya ji ƙanta da rahama, muka ce amin, ya ce ya gode. Sai ɗan shiru ya biyo baya sai da ya haɗe wani miyan baƙin ciki ya ce dama ni ma ina son ganin ki shine na biyo ki nan yanzu. Na ce ga ni ai yayana, lafiya dai ko? Ya gyara tsayuwar shi tare da jingina bayan shi a motar shi ya ce well Maryam, ga Khadija ga ki, ina son mu yi magana ne na fahimta, amma kuma na ga kamar kun zo wani wuri ne ko? Ya tambaya. Na ce cikin Hausar da ya gauraye shi ba na Gwari ba, ba na Nufawa ba, ba kuma Hausan 'yan Kaduna ba. Sai dai idan na yi za ka san na yi sai dai idan na yi za ka san me muke nufi don Hausa ɗaya ce sai dai daga kara harshe ko tausa shi. Ba matsala ai kana iya min maganar ka, gidan iyayen mijin antina na zo gaida su. Dan yaranta na nan dukansu a gidan, kada su koma ban gansu ba.
Kada in koma ban gansu ba. Ya ce okay, ai ko kin kyauta, shi yasa nake son ki wallahi, dan kin san abin da ya kamata sosai. Na ɗan yi murmushi jin yabona da ya yi. Ya ce akan maganar ki ne da AA. Yau da safen na Hajiya Mama da Momi sun kira ni kan magana, sai dai ban san ra'ayinki ba ke. Da haka na ce su ban lokaci zan ganki kafin in yanke muku hukunci a kai. Da sauri ce akwai wani abu a tsakaninmu ne dama da ban sani ba? Murmushi ya ɗan saki a fuskar shi ya ce haba haba ƙanwa, kada mu yi haka mana da ke. Ke ma kin san akwai shi ai. No no. Kada mu yi haka da kai ya Yusuf, kai ma ka san babu komai a tsakaninmu sai mutunci. Don haka don Allah a bar zancen nan, gaskiya ban ji daɗin yadda suka yi ma zancen wani fahimta ba na daban. Dan kai ma ka san ba wani abu a tsakanina da shi tun farko har zuwa yanzu sai mutunci. Kai na ga ya girgiza min ya ce kada ki faɗa haka Khadija, don kowa a nan ya san akwai soyayya a tsakaninku da AA ɗin. Daga ni har Maryam da kuke tare, don me kuma yanzu ana son a kai ƙarshen magana za ki faɗa haka? Ya Yusuf, ka taɓa jin ya AA ya furta kalmar so a gare ni tun da muka haɗu? Ba zan yi deceiving ɗin kaina ba. Ba zan yi deceiving ɗin kaina ba akan abin da ba shi ba ne gaskiya. Gaskiya ka faɗa musu ba wannan a tsakanina da shi. Khadija ya faɗa in serious voice. Na kalle shi ce ke ma kin san AA da shegen girman kan tsiya ba zai taɓa furta ma mace wannan kalmar ba gaskiya. Da sauri na ce ban ma ce ya furta ba, ya riƙe abin shi dan ni ma bai min ba. Ba na fatan in auri namiji irin wannan mutumin da bai san darajar mace ba sam. Ya Yusuf, me yasa kake son in yi deceiving ɗin kaina? Kada kai in yi deceiving ɗin kaina na kada kaina ina faɗin ban taɓa jin son shi ba wallahi a raina, don haka ku daina maganar nan na faɗa. Na faɗa tare da haɗe hannaye na guri ɗaya ina roƙon shi. Kai ya girgiza ya ce amma idan kin ce haka baki kyauta mana ba Khadija. Dan ke ce hope ɗin kowa a yanzu ga AA. Na ce kun yi kuskuren fahimtar haka. Dan ba wannan ba kun sani a tsakaninmu, so ka fitar da su daga abin da suke tunani. Na gode yayana. A lokacin na fara tafiya bai tsayar da ni ba sai cewa da ya za ku daɗe a nan ɗin ne ko in jira ku in mayar da ku gida? Haba dai, ka tafi kawai abinka don ba mu san lokacin da za mu fito ba. Na ba shi amsa haka na ci gaba da tafiya ta nan na bar su da Maryam a gurin tsaye. Sai da na jira ta zo muka shiga tare da ita cike da ciki da ƙanin abban siyasar muka fara haɗuwa, yana ganin mu ya ce a'a. Yau baƙi muke da su haka a gidan? Na yi ɗan dariya tare da faɗin Uncle Hamza ina kwana? Yana dariya ya amsa min tare da faɗin dan dai yaranki na gidan nan ne ya sa muka gan ki, da sai ki wuce ba mu san kin zo ba ma. Murmushi dai na ce kai Uncle Hamza, kana dai son haɗa mu da Hajiya ne, amma ai ta san nakan zo gaida ita idan na shigo garin. Daidai muna zama a falon Hajiya ta fito daga ciki tana magana da Nana 'yar ƙaramar jikarta, 'yar wurin ya Amina ɗin da ta yaye. Tana ganin mu ta ce lale marhaban, yau Khadija ce a gidan namu. Kunya ya kama ni na ce Hajiya ai nakan zo, wannan karan dai ne na daɗe ban shigo Kaduna ba ne. Kin san halin karatunmu, ba na zuwa Kaduna yanzu kamar da can baya. Ta kai zaune muna gaisawa da ita sai ga yaran sun fito suna ganina suka yo kaina da gudu da murnarsa a kan ganina. Maryam dai na zaune gefe tana kallon mu cikin sha'awa. Cikin sha'awar mu. Nan na manta da kowa a falon muna hira da yaran suna zuba min surutun su na yara. Abin sha irin na sauka ke ta kawo abin sha ta kawo mana kunun aya da zoɓo mai sanyi aka ajiye a gabanmu. Mun ɗan taɓa ni muke ina faɗin bari in gyara miki wuri Hajiya kafin mu tafi. Dama na zo gaida ku ne. Nan dai Maryam ma ta miƙe muka shiga gyara mata gida, dama idan na je gida haka nake mata don halin girma yanzu Hajiyar ba za ta samun gyara wuri yadda ya dace. Har abincin rana mun haɗa mata tuwo shinkafa da miyar wake sai busasshen kifi da muka yi amfani da shi wurin haɗawa. Hajiya ta yaba ƙwarai da girkin namu. Ta ce idan an gan kuwa zai ɗauka kun iya girki haka, sai a ɗauka gayun kawai kuka iya kawai. Na ce Hajiya a gida idan na je hutu ni ke haɗa ma mamanmu abinci har in dawo gidan. Muka wuni sai yamma za mu koma after four na yaran. Nan yaran suka liƙe mun za su bi ni ma dama ina son zuwa da su. Hajiya ta ce ai dama na san haka zai faru. Tunda sun ganki ba za su zauna ba. Kuma nan dai ta shirya musu kayan su muka yi mata sallama muka tafi. Kafin mu iso gida Nana ta yi barci a jikina a rungume da ni.
A rungume da ita na shigo gidanmu. Mun samu Abban su Yasir ya dawo ranar, a hankali da sallama muka shigo gidan. Mun gaida shi, na nufi kujera na shimfiɗe Nana a kai. Faɗa ya Amina ta fara min wai me yasa na dawo da yaran bayan bata gama hutawa ba. Dariya daɗin sai ya ce ke ma kin san ba za su zauna ba can. Sun ga Khadija wuri na samu. Wuri na samu sai da na kai zaune na ce mata ai ba ke za ki kula da su ba tunda ina nan. Ta ce har kwana nawa za ki yi ba za ki ce da za ki ce haka. Ni wallahi da kin bar su a gurin Hajiya da ya fi min sauƙi. Ban yi magana ba sai kallon Maryam da na ce a kawo miki ruwa ne ki sha. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.